Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Litini 27 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Yusuf da kanin labarai.
Wani bom da ya tashi a ƙasar Congo ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Ana samun ƙaruwar mace-mace a ƙasar Faransa daga cutar annobar COVID-19. Ƙungiyar NATO za ta gana da ƙasar Rasha a wata mai zuwa.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa takaddama ta sake barkewa game da makomar kundin tsarin mulkin Najeriya da wasu ke ganin akwai kwara ciki.
Kundin tsarin na Najeriya 1999 ya kamata a kawas gaba ɗaya.
To sai dai wasu kuma na ganin yin hakan kwatsam na da sarƙaƙiya.
Ba wata ƙasa da za a ce tana zaune tana amfani da kundin tsarin mulki lokaci guda ta ce ta canja shi. Daidai a duba idan akwai gurare da yake da kurakurai a gyara.
To ko me yasa wata ƙungiyar 'yan asalin arewacin Najeriya mazauna Amurka mai suna Dangi ta raba wata takarda game da wato ga manema labarai ta yin tir da al'amuran tsaro a Najeriya?
Mun ga cewar ya kamata mu ma mu fito mu bi sahun sauran masu suka da kuma ɓacin ransu akan abin da yake kana a ƙasar mu ta asali, wato Najeriya, musamman yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda batun satan mutane da garkuwa da su da an san kuɗin fansa da gallaza masu da ɓata dukiya suka zama kamar ruwan dare.
Sannan kamar kowace ranar Litinin, yau ma za a ji shirinmu na Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkan ku da asuba, tare da fatar an wayi gari lafiya. Mahukunta a gabashin Congo sun sanar da kafa dokar hana fita da yammaci da kuma sabbin shingayen jami'an tsaro, suna kuma kira ga majami'u, gidajen abinci da kuma otal-otal da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro sakamakon harin ƙunar baƙin wake na farko da aka kai a yankin. Maharin ya kashe wasu mutane a daren Asabar a lokacin da ma'aikatan suke cin abinci a wani gidan abinci a birnin Benin a ranar Kirsimeti. Magajin garin Benin Narcisse Muteba ya gargaɗi masu manyan wuraren zama a garin cewa 'yan ta'adda na iya sake kai wani harin. Ya buƙace su da sanya jami'an tsaro da na'urorin gano ƙarfe a bakin iyakokin shigarsu. Garin Benin dai ya daɗe yana fuskantar har-haren 'yan tawaye, amma ƙungiyar IS da ke lardin tsakiyar Afirka ta fara ɗaukan alhakin tashe-tashen hankalin a yankin. Faransa ta sami fiye da mutane 100,000 da suka kamu da cuta a cikin kwana guda a karon farko tun bayan ɓarkewar cutar COVID-19, sun ninka har sau biyu a cikin watan da ya gabata. Fiye da mutane 1,000 a Faransa da ke ɗauke da ƙwayar cutar sun mutu a cikin makon da ya gabata, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu ya haura 122,000. Gwamnati za ta gudanar da taron gaggawa a yau Litinin domin tattaunawa a kan mataki na gaba. Wasu masana kimiyya sun buƙaci gwamnatin ta Faransa da ta jinkirta komawa makaranta bayan hutu ko kuma sake sanya dokar ta ɓaci. Amma gwamnati ta mai da hankali kan rigakafi a yanzu. A Belgium kuwa, masu fasaha da sauransu sun nuna rashin amincewarsu da sabon takunkumin da gwamnati ta kakaba, wanda suka ce rashin adalci ne kan masana'antun al'adu, tare da barin kasuwannin ababen bikin Kirsimeti masu tayar da hankali su kasance a buɗe. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. Shugaban NATO Jens Stoltenberg ya nemi taron majalisar NATO da Rasha a wata mai zuwa Ya kuma tuntubi Moscow don samun halartar taron, in ji kakakin ƙungiyar a jiya Lahadi. Stoltenberg ya ce sau da yawa a cikin 'yan watannin nan ya yi tayin komawa tattaunawa da Moscow ta wannan hukumar wadda aka kafa a shekara ta 2002, amma a halin yanzu ba ta aiki saboda rikici a Ukraine. Amma hukumomin Rasha ba su mayar da martani mai kyau ba. Muna tuntuɓar Rasha game da taron na ranar 12 ga watan Janairu, in ji kakakin NATO wanda ya nemi a saka ya sunansa. NATO ta ci gaba da yin Allah wadai da mamaye yankin na Crimea da Rasha ta yi daga Ukraine a shekara ta 2014, tare da yin kira ga Moscow da ta mutunta ikon mallakar makwabciyarta. Ƙasashen yamma sun daɗe suna zargin Kremlin da bayar da tallafin soji kai tsaye ga 'yan aware masu goyon bayan Rasha a gabashin Ukraine, wanda suka ƙwace yankuna biyu jim kaɗan bayan da Moscow ta mamaye Kremlin a shekara ta 2014. Rasha ta musanta wannan ikirarin, kuma shugaban Vladimir Putin ya ba da shawarar cewa rikici da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 13,000 kisan ƙare dangi ne. Kremlin ta ƙara dagewa cewar ƙasashen yamma da NATO suna kutsa kansu kan iyakokin Rasha.
An jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya. Kamar yadda ba a rasa sani ba, takaddama kan kunno kai kan kundin tsarin mulkin Najeriya akai-akai kuma ta ɗan lafa. To yanzu ma ta sake kunno kai ta yadda wata ƙungiya ta al'ummomin Najeriya masu ganin ko da ma an dama da su ba da su za a sha ba, NINAS a taƙaice, ke cewa ya kamata a sake kundin tsarin mulkin Najeriya gabanin zaɓe, kuma al'ummomi daban-daban ne za su rubuta. A ɗaya ɓangaren kuma wasu 'yan Najeriya ke ganin kundin tsarin mulkin ƙasa na da matuƙar sarƙaƙiya ta yadda jingine shi cikin ƙanƙanin lokaci mai wuya ne sosai. Sai dai a gyara na gyarawa. Zainab Babaji, gare ki.
Ƙungiyar asalin 'yan Najeriya da ke hankoron cin gashin kansu mai suna NINAS a taƙaice ta buƙaci a yi watsi da kundin tsarin mulkin da Najeriya ke amfani da shi a yanzu don ba dukkan 'yan ƙasar damar yin kundin tsarin mulki da zai dace da kowa. Ƙungiyar da ke da rassa a faɗin Najeriya tana ƙorafi ne kan gazawar kundin tsarin mulkin Najeriya na baiwa dukkan al'ummar ƙasar zarafin damawa da su a harkokin mulki da wasu lamuran ci gaba, wanda a cewar ƙungiyar, kundin tsarin mulki da Najeriya ke amfani da shi a yanzu ya fi ba da fifiko wasu shiyoyi fiye da wasu. Farfesa Yusufu Turaki, kusa a ƙungiyar daga shiyar tsakiyar Najeriya, ya ce kundin tsarin mulkin da aka yi wa gyaran fuska a shekara ta 1999 tana cike da kurakurai.
Kundin tsari na Najeriya 1999 ita ce ya kamata a kawas da ita gaba ɗaya. 'Yan Najeriya shiya-shiya, kabilu-kabilu su zauna su tsara sabon kundin tsarin Najeriya, shine muke magana. Abu na farko da ya kamata mu 'yan Najeriya da mu ba ma son wannan tsari da sojoji suka dora ta a bisa mu, mun kita domin bata kawo cin gaba a Najeriya ba. A yau Najeriya ta zama rarrabe. Ba wai ba ma son a yi zaɓe ba, a'a, kowane ɗan Najeriya yana da yancin yin zaɓe. Abinda wasu da ba su gane ba, da sun ji cewa ya kamata a kawas da wannan tsari da tana ba zabubuka ikon yin zaɓe. So shine muna ce a dakatar da yin zaɓen, sa'an nan a gyara komai yadda kowa da kowa zai zauna ya ji daɗi.
Farfesa Yusuf Turaki kenan, kusa ƙungiyar asalin 'yan Najeriya da ke da rajin cin gashin kansu. Najeriya dai na fuskantar matsaloli daban-daban, lamarin da jakadan zaman lafiya Usman Big Seven ya ce kamata ya yi a duba kurakuran da ke cikin kundin tsarin mulkin domin yi musu gyara.
Ba wata ƙasa da za a ce tana zaune tana amfani da kundin tsarin mulki lokaci guda ta ce ta canja shi. Daidai a duba idan akwai gurare da yake da kurakurai a dudduba shi a gyara. Mu ma kanmu in dai muna son zaman lafiya, dole za mu haɗa kai tare da mu da 'yan kudu ɗin domin zaman lafiyar mu gabaki ɗaya a Najeriya.
Najeriya shi ne zaman lafiyan wannan ƙasa tamu.
Shi ma mataimakin babban daraktan wata ƙungiya da ke hankoron adalci ga bil'adama ta ƙasa da ƙasa a Najeriya, wato Equal Access International, Gad Peter Shamaki, ya ce duk da rauni da kundin tsarin mulkin na Najeriya ke da shi, bai dace a yi fatali da shi ba.
Kamar duk wani ɗan Najeriya da yake da kishin kasa, ni ma na yarda cewa constitution ɗin mu ko dokokin Najeriya inda take a yanzu akwai damuwa. In ta dan nuna bambanci da son kai, akwai damuwa dan dokoki ba sa aiki. Ba inda ake yadda constitution gaba ɗaya, sai da dinga amending section by section har a samu abin da ake so. Ni a cikin da tafiyar da muke na democracy za mu samu mai gyaran nan.
Ƙungiyar ta Ninas da ta yi ittifaƙin baiwa 'yan Najeriya damar zama su tsara yadda harkokin mulki za su kasance daidai da al'adu da yanayin dukkan mazaunan ƙasar, zai kawo ƙarshen tada jijiyoyin wuya da matsalolin tsaro da inganta tattalin arziki a Najeriya. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce ta dakatar da ayyukanta a jihar Kaya mai fama da rikici a Myanmar bayan da wasu ma'aikatanta biyu suka ɓace a wani hari da ya sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 30 da suka haɗa da mata da ƙananan yara da yawa, tare da ƙona gawarwakinsu. Ma'aikatan biyu na tafiya garuruwansu ne domin hutun ƙarshen shekara a lokacin da rikicin ya ritsa da su a jihar Gabas, in ji ƙungiyar Save the Children a wata sanarwa da ta fitar a yammacin jiya. Muna da tabbacin cewar an kai wa motar su hari tare da ƙona su, a cewar sanarwar. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne, 'yan adawa suka zargi sojoji da suka ƙwace mulki daga hannun gwamnatin farar hula a watan Fabrairu da laifin kisan gilla da aka yi a ranar Juma'a a kusa da ƙauyen Musa na garin Hpruso. Kakakin gwamnatin mulkin soji Janar Zaw Min Tun bai amsa wayarsa ba a ranar Lahadi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya kasa tantance bayanin harin na ranar Asabar daga wani mazauni yankin da rahotannin kafafen yada labarai da kuma wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a yankin. Kafofin yada labaran gwamnati sun ruwaito cewa sojoji sun yi lugudan wuta tare da kashe wasu 'yan ta'adda da makamai da ba tantance adadinsu ba da dakarun 'yan adawa masu ɗauke da makamai da ke yakar gwamnatin sojin. A yayin da cutar Omicron ke karuwa, jami'an kiwon lafiya na jihar New York sun ba da rahoton karuwar yara da ke kwance a asibitoci, kamar yadda fadar White House ta yi alkawali a ranar Lahadi don magance ƙarancin kayan gwaji na COVID-19 a Amurka. Ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar New York ta yi gargaɗin hanzari na ci gaba a asibitocin yara masu alaƙa da COVID-19 a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a. A birnin New York, an gano karuwa har sau huɗu na yawa a cikin asibitoci a sanadiyar cutar COVID-19 a tsakanin yara masu shekaru 18 zuwa ƙasa tun daga ranar 5 ga watan Disamba zuwa cikin wannan mako da ake ciki, a cewar wani rahoto. Kusan rabin waɗanda aka kwantar da su a asibitoci 'yan ƙasa da shekaru 5 ne, rukunin shekaru da ba su cancanci allurar ba, a cewar sashen. Yawancin masu kamuwa da cutar COVID-19 a Amurka na ƙaruwa, inda aka samu kusan sabbin kamuwa da cutar suka kai mutum 190,000 a kullum a cikin kwanaki 7 da suka gabata, kamar yadda alƙalumma daga Jami'ar Johns Hopkins suka nuna. Isowar sabon bambance-bambance na Omicron wanda ya haɗe da bukatun hutu, inda galibi suka haɗa da tafiye-tafiye da ganawar iyalai da dama, ya haifar da gaggawar buƙatar gwaje-gwaje a Amurka. Babban mai ba da shawara kan cututtuka na Amurka, Anthony Fauci, a jiya Lahadi ya amince da matsalar ƙarancin kayan gwaji na COVID-19, kuma ya sha alwashin samar da ƙarin kayan gwaji a Amurka a wata mai zuwa.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu. A ci gaba da kiraye-kirayen hukumomin Najeriya da ake ta yi a ciki da wajen Najeriya. Jiya wata ƙungiya ta 'yan asalin arewacin Najeriya mazauna Amurka mai suna Dangi ta raba ma manema labarai wata takarda ta kiran hukumomin Najeriya da su tashi tsaye wajen maido da tsaro da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasar, wadda suka ce tana ganin munanan hare-hare da kashe-kashe da wato da sace-sacen mutane kulla yomin. Na nemi ƙarin haske daga daraktan hulɗa da jama'a da kuma yaɗa labarai na ƙungiyar ta Dangi USA, Malam Kabir Isa Jikamshi, wanda ya ce.
To a gaskiya makasudin fitar da wannan sanarwar da muka bayar ga manema labarai, mun ga cewar ya kamata mu ma mu fito mu bi sahun sauran masu suka da kuma wanda ɓacin ransa akan abin da yake kana a ƙasar mu ta asali, wato Najeriya, musamman yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda batun satan mutane da garkuwa da su da an san kuɗin fansa da gallaza masu da ɓata dukiya suka zama kamar ruwan dare. Da waya ce gari ya ware baka ji an kai hari a wani ƙauye an halaka wani ba ko an sace wasu.
To ba ku ganin gwamnati na taɓukawa ba maganar sakaci ko tsoro? Alal misali, kwanan nan sai da Buhari ya je Maiduguri duk da rokokin da aka yi ta cillawa, wataƙila don a tsorata shi?
Tabbas haka ne, shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya yi daidai da ya je Maiduguri da ana maganar cilla rokoki da ya je din. To amma ai a tunanin yawancin mutanen musamman arewa maso yammacin ƙasar, musamman jihohin Sokoto, Katsina, Zamfara, Naija, Kaduna da wannan ta'asa ta fewa. An yi tsammanin ne kamata a ce shugaba Buhari da makaraban suna zuwa akai-akai. Ka san shi majinyaci ko kuma wanda aka yi ɓanna, ko baka ba shi komai ba, wannan zuwan da kai a zaman ka na shugaba shi kai na rage raɗin da ake fama da shi. Da haka nan ana fata cewar tun da ya je Maiduguri kuma yakan je Legas akai-akai, su ma a nan jihohin rinka leƙa sai na jajanta musu. To da haka ya kamata dan Allah da darajar manzansa Janar Muhammadu Buhari da makaraban sai rinka leƙa wannan wurare da wannan uba suka yi muni. Kada ya manta cewa da yawanci ƙuri'un da ya samu daga jihohin da suka fito wanda suka ɗora shi akan mulki Allah ya ce, amma kuma akwai hujja ta Qur'an da ya samu da an jihohi abin da ke matakaici kenan.
To wasu na ganin ɗanbun makaman da aka yi ta waso su a lokacin yaƙin Libya da kuma bayan yaƙin sun daɗa dagula al'amuran tsaro a Najeriya, ba gazawar gwamnati bacci kawai. Yaya Dangi ke ganin wannan uzurin?
Eh, magana cewar a waɗannan yawancin makamai suna fito daga ƙasar Libya ne, tabbas hakan yana faruwa, ba kuma za a gaddama akan haka ba. To amma ya abin da za mu tuna shine cewar akan ce idan gema dan uwanka kama da wuta sai ka shafa mana kan ruwa. Na biyu kuma sannan ba a fafa nan tafiya. Ma'ana tunda wannan abu ya faru a Libya, duk wani masanin tsaro musamman irin shugaba har suka goge sun ga yaƙe-yaƙe iri-iri, kuma an san mahimmancin Najeriya Afirka da kuma yadda take da ɗimbin tattalin arziki, duk wani wanda yake son ya samu dama Najeriya da shigo. Da haka nan mutane suka matsama a can Libya suke ta watsa makamai, kowa san cewa tabbas dole ya kasance tsinko Najeriya. To da haka me ya hana tun farko a ɗauki matakan da za a hana yawancin fantsan makaman nan? Ya kamata a ce sun inganta yadda suke aiki da ƙasashen makota irin su Nijar ɗin, a su Chadi da duk ƙasar take da makotaka Najeriya, tunda an san tabbas an makamai suna shigo. Sannan a kuma inganta a tashoshinmu na ruwa da ma na sama da na hanyoyin da ya kamata a ce an da inganta hanyoyin shigowa Najeriya din.
Malam Kabir Isa Jikamshi kenan na daraktan yada labarai na ƙungiyar Dangi USA. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka ma, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu dai ga shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum.
Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da masu iya magana ke cewa wuƙa ba ta huda shi. Shirin da ya kamar da ya saba yana bin kadin waɗanda aka danne wa haƙƙi don tabbatar da gaskiya ta yi halinta. Ku biyo mu cikin shirin, suna na Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, barkanmu da shigowa sabuwar shekara da fatan Allah Ubangiji ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa wannan shekarar ta 2022. A yau za mu kawo muku bitar ƙarshe da muke yi na wasu daga cikin shirye-shiryen da wannan shiri ya yi a baya, don duba ko an samu wani sabon labari ko lamari kan abubuwan da muka zanta akan sun canza. Mun kawo muku labarin kisan gilla ga matashi Hamza Baba a 2017 a Gombe, da wani ɗan banga dillalin 'yan sandan SAS mai suna Abdullahi Kwamanda ya bi shi da gudu ya yi ta dukansa har sanadiyar raunuka ya riga mu gidan gaskiya a asibiti. Mahaifin marigayi Baba Garba Darazo ya ce sun yi duk mai yiwuwa wajen bin kadin jinin Hamza, amma ina, lamarin ya ci tura.
Ni ina kira ne, ina kuma roƙo ga mai girma gwamnan jihar Gombe a Inuwa Yahaya da ya dubi tsakani da Allah ya taimaka kamar yadda Allah ya taimake shi ɗora shi akan wannan shugabanci. Ina kira kuma ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da kuma ainihin babban inspector janar na 'yan sanda Baba Usman Alkali da su dubi su taimake ni akan wannan al'amari. Na yi mamaki kuma har wannan abu ya same ni ba a kai ni gaban kwamishinan 'yan sanda ba, ko kuma shi kwamishinan 'yan sanda ya kira ni ya ce ya aka ya aka, ya bani haƙuri, ko kuma ya ce ga yadda al'amari yake. Har yau babu wanda ya kira ni ko kuma ya zo gidana da ya kawo min wani ɗauki akan abin da ya samu yaro na ba. Saboda haka ina kira da wannan gwamnati mai adalci ta mai girma Janar Muhammadu Buhari, wanda ainihin shine shugaban ƙasanmu mai adalci, da a taimaka a yi dubi akan wannan al'amari da ya same ni, kamar yadda aka zo har gidana aka kashe yaro na, kuma har yau babu wanda ya bi wani kadi, babu wanda ya bi kadi na. Saboda haka nake so ainihin a taimaka mini. Kuma na yi mamaki a yadda halin da ake ciki a wannan gwamnati mai adalci, a ce har haka za ta na samun wannan jama'a, a zo a same ka har gida a kashe maka ɗa, kuma babu wani abin da za a iya maka, kawai sai dai a zuba maka ido, kai kuma ba yanda ka iya, domin kai ba hukuma ba ne ba, ba za ka iya zuwa ka tada yaƙi ba, ba dama, ba zamaninsa ba ne ba. Saboda haka nake kira da a taimake ni a bi min kadi akan wannan yaro na mai suna Hamza Baba, don ban yafe akan abin da akan ba gaskiya.
To sai dai babban lauyan al'ummar jihar Gombe, Barista Zubair Muhammad Umar, cewa ya yi.
In korafi suka yi, in kuka suka rubuce, ban ga dai abin da suka rubuta ba, amma hakikanin gaskiya mu dai wannan gwamnati ne bin kadin mutane, duk wanda aka ci zarafi za mu nema masa haƙƙinsa. To idan sun rubuto wa gwamnati ko suka rubuta ta hannun ofishi na ko suka rubuta mai girma gwamna, to hakikanin gaskiya na san wasu da zai turo ta wajen ofishi na a duba abin da za a yi, tunda wannan al'adarsa ne da kuma niyyarsa ce akan cewa duk wani mutumin da aka yi ba daidai ba za a bi kadunsa, za a bi kadun haƙƙinsa. To idan sun rubuto mana muka gani, za mu yi bincike sosai a kai, domin ba duk abin da aka gaya maka ne zai kasance gaskiya ko karya ba. Saboda ka sai ka yi bincike, wannan shi ne adalci. In sun rubuto, kaga mun saurari ɓangaren su kenan, sannan kuma za mu tuntuɓi jami'an da abin ya shafa, sai su ma mu je bahasin su. To daga nan za mu iya ɗaukar shawara mu ce to ga matakin da ya kamata a yi. In gwamnati ce ke kamata ta ɗauki mataki, sai ta ɗauka. Idan hukumar 'yan sanda ce na tarayya ya kamata ta ɗauki mataki, sai mu ba su shawara. Idan ko muna ganin abin da kotu ne za a kai domin ta ji bahasin magana, sai mu ba su masu korafin wannan shawara din. Amma da hakikanin gaskiya ba dama a aiko mana da kuka da ba za mu wani abu kai ba, za mu yi insha Allah.
Har ila yau a Gombe, mun kamo korafin magadan wani gida a unguwar Kumbiya Kumbiya wanda gwamnatin jihar ta ba da diyya ta rusa don gina makaranta. Asalin gidan masaukin baƙi ne mai suna Naja Palace, inda bisa al'ada ake aikata masha'a, da kuma yake makwabta da masu busa tabar wiwi. Kakakin magadan Lukman Yusuf ya ce suna buƙatar gwamnatin jihar ta sake duba diyyar naira miliyan 5.8 da aka bayar. Don tun a baya an taɓa taya musu gidan naira miliyan 14 kuma suka ƙi sallamawa.
Tun da 5 years back an taya ta miliyan 14, ko ba haka ba ne? Ta yi adalci dai, ta yi adalci dai. Gidan nan masu wanda suka gada wajen mutane 16 ne, kuma da escalations of price commodity na building materials inda yake yanzu a cikin namu, mun kanana ne, ba mu da gidan kanmu. Muna nan muna buga bugan mu, Allah Ubangiji ya taimaka mu. Mun sa hope akan wannan gidan cikin Allah ya Ubangiji ya sa aka sai da wannan gidan ya tafi. Wanda bai da gida a cikin mu, Allah Ubangiji zai sa wannan abu ya zama man wuri kansa, ya samu gida na kansa. Amma da aka nan ya zai faru, ya zami wanda yake da hope ya zama hopeless kenan.
Ko akwai wani abin da kake so ka ce ne?
A ni abun da zan ce shine kawai ina roƙa mai girman gwamna ya taimaka, ya taimaka, ya taimaka, ya mana adalci da ya duba cikin wannan al'amarin, ya taimaka mana, ya mana a bisa mana adalci a cikin wannan abu.
To sai dai kwamishina na ƙasa da safiyo na jihar Usman Beri ya ce saurara za a duba batun.
Saurara su wanda za mu in ya zama mu kasa yi wani abu ko kuma gwamnati ta kasa yi wani abu, to any action da suka ga za su ɗauka nan kuma ba za a hana su ba. Kowa ma yana faɗi gwamnati tana da adalci. Kuma shi mun san shi gwamna yana da adalci, ba zai shushi wani ba. Kuma ma'aikatansa ba za mu yadda a shushi mun ba. Ai gida a wurin ko nawa aka biya ka, ko nawa aka biya mutum inda wannan wuri yake, kai dai ba daɗi ba. Sai dai duk da gwamnatin kawai.
Haka ne.
Yanzu in kana da gida Gombe, a Gombe aka ci an karɓe gidan, ko na aka biya ka, ai za ka nemo wani a wannan abin da kake baka.
Haka ne.
Akwai tendency ma ka tafi jeji, kaga in ba samu gida wanda hada kuɗin da ka da sai maka gida cikin gari ba, kaga dole za ka fita waje.
Haka ne.
Ka gaya musu kansu inda wani su saurara dai, sai in an kasa biyan musu buƙata, to nan kuma ni ma ba zan hana su ɗaukar mataki na su ba.
To mun gode da labai.
Yawwa, to masha Allah, ni ma na gode.
Shirin Ciki da Gaskiya ya kamo korafin 'yan tsohuwar kasuwar unguwar Mpape Abuja da ƙaramar hukuma ta turo motocin rusa gini suka rushe kasuwarsu ba tare da barin ko jama'a sun tattara kayansu ba. Hakan ya ja asara mai yawa, in ji shugaban 'yan kasuwar Alhaji Sa'idu Baru.
Haka aka shigo kasuwa aka dinga rubuka kaya wawa. Ba wanda zai iya ce maka ga asarar da aka yi a nan gurin, sai dai kawai kwatanta ya faɗi. Dan asarar ta riga ta an sari waɗansu, kai kana ja, barayi suna ja. Haka aka zo aka daka wa kasuwan nan wawa. Idan aka ce maka an yi asara nan ta sama da naira miliyan 900 ko 1 billion, ba a ce an yi ƙarya ba. Kai ka shigo haganin nan, kai ka ce an yi yaƙin duniya ne a gurin nan, kai ka ce an saki manyan manyan gurneti a gurin nan, kai dai ka gani shaida ne. To dalilin haka muka koma gefe muka tsamo tsamo saboda ruwa gaba ɗaya ya cinye mu, dukiya gaba ɗaya ta salwanta, waɗansu rashin lafiya ya zubar da su, waɗansu ba sa iya magana saboda takaicin da aka zo aka samu a cikinsa. Bayan kwana 2 shega chairman na area council ya zo ya same mu, ina wai ba mu haƙuri cewa wai bai sani ba. Ya kamata ai mutane su yi amfani da hankalinsu da Allah ta'ala ya ba su. A ce chairman na ƙaramar hukuma an zo an shiga kasuwa irin wannan mai albarka an rusa ta da katafila guda uku, ya ce bai sani ba. Wannan abin akwai abin mamaki.
Kan wannan korafi, mai taimaka ministan Abuja kan labaru Abubakar Sani ya ce za a duba don bin kadin 'yan kasuwar.
Saboda haka su mataki na farko da ya kamata su ɗauka don taimaka ma kansu shine su yi ƙungiya kuma su rubuto ma minista a rubuce. Ga bukatun mu, ranka daɗe, kaza da kaza da kaza. To kaga daga wurin shi minista shi ma zai kira sauran jami'an da suke taya shi aiki ya ce to ku duba wannan buƙata da aka kawo. Shikenan daga wurin sai a bi a bi a bi har ka ga insha Allah an cimma biyan buƙata. Amma ba abu ne wanda yake za a yi ci lokaci guda a ce okay sata izin an faɗa an gama ba. Dole sai an bincika a gani ina ne fili, ina ne wuri da aka tanadar na kasuwanci wanda yake ba zai shafi hanya ba, ba zai shafi gidajen wasu ba, ba zai hana kowa harkan shi ba. Su ma za su shiga ciki su harkokin su da sauransu. Saboda haka ma suna da buƙatar a ba su dama su gina ne, wannan daidai ne. Akwai musamman sashin da ke kula da harkan gine-ginen kasuwanni.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai kuma a shirinmu na hantsi ku ji sauran shirye-shiryenmu. Mun gode.